بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin littafin Aljami'u Sahih na al-Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. Idan ba a manta ba, mun karasa daga mun kammala kitabu Fada'ilil Madina, za mu tashi a kitabu Sauni, wannan magana akan littafin azumi. Babu wujubi saumi ramadana wa qaulillahi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبيه عن طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فائر الرأس فقال: يا رسول الله، أخبرني ماذا فرض الله علي من الصلاة. فقال: الصلوات الخمس، الصلوات الخمس، إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني ما فرض الله علي من الصيام. فقال: شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني بما فرض الله علي من الزكاة. فقال فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام. قال: والذي أكرمك بالحق لا أتطوع شيئا ولا أنقص مما فرض الله علي شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق، أو دخل الجنة إن صدق. A wannan hadisi na Talha bin Ubaidillah yana cewa wata rana wani balarabin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa'irar ra'asi, wato kansa ba a rufe ba, da gashinsa a fili kai tsaye. A irin wannan ya zo, faƙala, ya ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah, akhbirni ma za faradallahu alayya min as-sala, ka gaya mun abun, ka bani labarin abin da Allah ya fardanta a gare ni na daga sallah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa: as-salawatil khamsa, wato waɗannan salloli guda biyar ɗin nan su ne Allah ya fardanta a gare ka. Illa an tattawwa shay'an, sai dai fa idan za ka yi wani abu na nafila daga cikin waɗannan sallolin, amma waɗannan biyar ɗin dai su ne suka zama na tilas wanda suke farilla a kanka. Amma abin da ka ƙara na taɗawu'i na nafila, to wannan kuma ba a ruwanka, naka ne in kaga za ka iya. Sannan mutumin ne ya sake cewa: akhbirni ma faradallahu alayya min as-siyam, to ina so kuma ka bani labarin me Allah ya fardanta a gare ni daga azumi. Nan ma manzo Allah ya ce masa: shahara ramadana, watan Ramadan ne, illa an tatawwa shay'an, wato illa an tatatawwa, ainihin sa haka yake, sai aka idgamin ta ta biyu a cikin taɗin ta farko, sai dai idan ya zama, shi yasa sai shadda ta zo, shi yasa sai ya ce sai fa idan ka yi wani abu na taɗawu'i daga cikin wannan azumin banda na Ramadan din, sai ka ɗauki wani kuma ka riƙa yi a matsayin na nafila, to wannan kuma babu laifi, amma dai wannan dai wanda aka fardanta gare ka shine. Qala, fa qala, sai ce: akhbirni bima farada Allahu alayya min az-zaka, to ina so ka bani labarin abin da ya fardanta Allah ya fardanta a gare ni na daga zakka. Fa qala, sai ya ce, fa akhbarahu rasulullahi, ya ce haka dai suka ce, manzon Allah ya ci gaba da bashi labari, ya gaya masa shara'i al-islam, shari'o'in musulunci. Bayan an gama sai ya ce: wallazi akramaka bil haqqi, shi wannan balarabin ƙauyen sai ya rantsuwa ya ce: na rantse da wanda ya girmama ka da gaskiya, Allah kenan ya aiko ka da gaskiya, la atatawwa'u shay'an, ya ce ni cikin abin da kace illa an tatawwa ɗin nan, sai dai in kai tadawwi, ya ce ni dai ba wani tadawwi, ba wani abin nafila da zan ƙara yi, kawai dai wannan dai zan yi su. Haka ya ce masa, wato ba wani sallar da zai ƙara daga wannan tafarillar, ba wani azumin da zai ƙara daga wannan na farilla, haka dama yake. Akwai wani dan uwana da yake cewa su mu ci gaba da yin ibadar azumi, su kuma a ba su da ibadar cin abinci. Haka ya ce shi in ba wata Ramadan ba ba zai yi ba. To wannan din ma ba laifi ba ne, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa sai da ya ce ba wani abu na nafila da zan ƙara akan wannan abu na farilla, amma sai ce wala anqusu mimma faradallahu alayya shay'an, ba abin da zan rage cikin abin da Allah ya fardanta a gare ni.
Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce aflaha, ya rabauta, in sadaka, in har yayi gaskiya cikin hakan din. In dai zai zamanto ya riƙe wannan na farilla din, yayi su yanda aka ce ayi, yayi gaskiya a haka, to ya rabauta. Akwai wata kaulin koko maganar da manzo Allah ya faɗa cewa yi dakhala aljannata in sadaka, ya shiga aljanna in har yayi gaskiya cikin wannan abu. Wato cikin wanda aka fardanta a gare ka din ma ka yi shi yanda Allah ke so, shi ma nan wajen ai ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda kai kaga a cikin a sallah suna faruwa, tun daga na kurakurai, kurakuran akwai na jiki, akwai na yanayi, akwai na hai'a, akwai na ada'i, akwai na zuciya, akwai na ruhi, akwai na zati, akwai haka. Wani ya iya sallar a zahiri, amma a can cikin baɗininsa duk ya lalata ta. Wani kuma bai iya ta a zahiri ba, amma a baɗinin ya lalata ta. Kuma shi ko so ake duk a haɗa su. So kaga akwai matsala kenan a haka. Allah dai karɓa mana. حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صام النبي صلى الله عليه وسلم عاشوراء وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك، وكان عبد الله لا يصومه إلا أن يوافق صومه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Nafi'u daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma ya ce saman Nabi sallallahu alaihi wasallam Ashura, manzon Allah yayi azumin Ashura, wa amara bi siyamihi, kuma ya umarni a yi shi. Falamma furida Ramadanu, yayin da aka fardanta azumin Ramadan, turika, akwai riwaya, akwai nuskan da tace taraka, sai manzon Allah ya bari, ko kuma turika, sai aka bashi baki dai. Manzo tunda manzo Allah in ya bari, sahabbai automatically denawa za su yi suma yau. Wato saboda haka turika, sai aka rabu da shi azumin Ashura din. In nuskan da tace taraka, sai manzo Allah ya bari, ya daina yi, tunda ya ce saman nabiyyu, manzo Allah ya azumci Ashura a Ashura. Falamma yayin da aka fardanta Ramadana, taraka, sai manzo Allah ya bar shi, ko turika, sai aka rabu da shi wannan azumin na Ashura din, aka daina yin sa. Wa kana Abdullahi, har ya zama Abdullahi bin Umar ma la yasumuhu, baya azumin Ashura, illa an yuwafiqa sawmahu, sai dai idan azumin ranar Ashura din yayi daidai da wani ranakun da shi yake yin azumin su. Misali, in yana azumin Litinin da Alhamis, sai wani daga cikin litinoni ta haɗu da ranar da a ranar ake Ashura, to sai ya azumin dan yana azumin Litinin, ba dan yana na Ashura ba. Haka kuma idan yayi daidai da kamar yana yin azumin ranar Alhamis misali, sai zama wannan Alhamis din ta wannan shekara ta yi daidai da ranar Ashura, to kuma shikenan sai ya azumce shi dan yana azumin ranar Alhamis din da ya saba ne, ba dan yana na Ashura ba, amma dai shi baya yin sa. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب أن عراك بن مالك حدثه أن عروة أخبره عن عائشة رضي الله عنها أن قريش كانت تصوم يوم عاشوراء في الجاهلية، ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصيامه حتى فرض رمضان، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شاء فليصمه ومن شاء أفطر. To kaji yanda matsayin da aka samu. Sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa Qurayshawa da sun kasance suna azumtar ranar Ashura a jahiliya. Daga nan sai manzon Allah ya yi umarni shi ma a riƙa yin azumin ranar Ashura din. Haka aka ci gaba da yi hatta furida Ramadan, har sai da aka wajabta ko aka fardanta azumin Ramadan. Daga nan wajen sai manzon Allah ya ce to man sha'a falyasumhu, wanda ya ga dama ya azumce shi, wa man sha'a aftar, wanda ya ga dama kuma ya bari. Kenan wannan shine matsayar da aka yi akan haka. Allah subhanahu wataala kamar yadda ya fara buɗe wannan wajabcin babin shine ya faɗa a Alkur'ani a cikin Suratul Baqara, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta, an rubuta, an fardanta a gare ku yin azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ga mutanen da suke kafin ku, la'allakum tattaquna, ko kun ji tsoron Allah. La'alla idan ta zo a zancen Allah to tana tabbatarwa ne, ita ta haƙiƙi take yi, amma a ƙa'idar la'alla a luga ita kuma to tana fata ne, ta iya yiwuwa abu ya faru. Amma in ta zo a zancen Allah to na tabbas ne. To sai aka ce wani azumin? To shine sai Allah ya ce to azumin da muke so ku yi wanda muka wajabta gare ku shine shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kenan azumin baki ɗaya na generally an riga an yi wannan ɗinsa, ana yin sa, amma mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya zaba mana wani watan da shine a cikinsa muke yin azumi.
Ba wai lalle ba ne wannan watan da aka ce kamar kutiba allazina min qablikum a ce watan Ramadana duk kowane al'ummai da suke gabata su ma da suka gabata su ma a cikin watan Ramadana suke yin azumi. A'a, azumin ibadar akwai ta, amma mu sai aka ce mu yi tamu a cikin Ramadana, saboda shi Allah ya zaba mana, ya ce an saukar da Alkur'ani a cikinsa, an yi kaza, an yi kaza, a ciki ma akwai wani dare wanda ya fi wata 1000, haka dai irin wannan. Wato akwai magana da yake nunawa wanda Alhafiz ya ce as-salaf sun yi ikhtilafi akan shin an fardanta azumi wani azumi kafin azumin Ramadana. A wani fuskan kuma wannan shine zancen Hanafiya, sun ce eh akwai wani farkon abin da aka fardanta daga azumi, azumin Ashura, yayin da Ramadan ya sauka sai aka shafe shi. Yana ɗaya daga cikin dalilan Shafi'iyya suka kawo hadisin Muawiya wanda ya ɗaga shi ya zuwa ga manzon Allah, su kuma suka ce lam, wanda hadisin ya zo da sigar lam yaktubillahu alaikum siyamahu, Allah bai rubuta muku azuminsa ba. Kenan ko a can daɗin ba tilas ba ne, amma Hanafiya sun tafi akan tilas ne. Yace amma dai duk da haka mun yi alkawari a ƙarshe ƙarshen awakhir siyam za mu kawo bahafi mai faɗi akan wannan mas'ala ɗin, in ji Alhafiz Ibn Hajar. Haka nan yana ɗaya daga cikin dalilan Hanafiya su kuma zahirin hadisai guda biyun nan na Ibn Umar da Aisha waɗanda suka zo a cikin wannan maganar da muka kawo. Ga hadisin Abdullahi bin Umar, ga wannan hadisin shi kuma na Sayyida Aisha radiyallahu anhum jami'an. To su waɗannan sai suka ce to a nan wajen suka yi a haka suka tafi a ciki. Sai kuma akwai hadisin Rubayya bintu Mu'awwiz wanda zai zo nan gaba, shi ma a wajen Muslim yake, inda manzo Allah yake cewa man asbaha sa'iman falyutimma sawmahu, qalat falam nazal nasumuhu wa nasum wa nusawwimu sibyanana wa hum sighar. Yace wanda ya wayi gari yana mai azumi to ya cika azumin nasa. Tace dan haka ba mu gushe ba muna azumtarsa, kuma muna umartar yaranmu, muna sa yaranmu ƙanana suna yin azumin a lokacin da suke yara, wato muna koya musu yin azumin. Haka akwai hadisin Maslama wanda shi ma marfu'i ne, yana cewa man akala falyasum baqiyata yawmihi, wanda ya ci abinci to ya azumci sauran wuninsa. Wa man lam yakun akal falyasum, man akala falyasum baqiyata yawmihi, wa man lam yakun akala aw wa man lam yakun akal, wanda bai ci ba falyasum. Kaga azumin kenan ake so a yi. Man akala falyutimma baqiyata yawmihi, ya cika wanda ya ci abinci to ya cika ta sauran wunin. Ka gani, man akala, wanda ya ci abinci, ku kalli wannan maganar, falyasum baqiyata yawmihi, sauran wunin ya karasa shi da azumi. Wa man lam yakun akal, wanda bai ci komai ba kuma falyasum, to shi ma yayi azumi. Kaga duka baki ɗaya zabin yana nuna azumin ake so a yi. Sai suka ce to wannan shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da Hanafiya suka tafi a kansa. Wannan shine abin da aka yi magana akai. Babu fadli saum, fadalan azumi. Fadalan azumi akwai da yawa daga ciki wanda Al-Bukhari ya kawo maganganu a kai, ya kawo hadisai guda biyu wanda Maliku ya keɓantar da su a cikin Muwatta. Har akwai asiyamu junna, akwai kullu amal ibn adama lahu illa siyam aw illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, wal hasanatu bi ashri amsalha, wanda har ma akwai tarwa da ta ƙara ila 700 dhifin, har zuwa inda Allah yake cewa a tunda hadisul qudsi ne illa siyam fa huwa li wa ana ajzi bihi. Haka nan Al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin ta hanyar Abu Salih ta wajen Abu Huraira, kuma ya ma faɗa a farkonsa cewa zancen Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukakin sarki ya ce kullu amali ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني سائم مرتين، والذي نفسي بيده لخلوف فم السائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك، يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به، Wal hasanatu bi ashri amsalha. A wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa as-siyamu, shi azumi, junnatun, garkuwa ne. Fala yarfus, mai azumi kada ya riƙa yin abubuwa na batsa, wala yajhal, kar ya riƙa yin abubuwa wanda suke ba na mai ilimi ba. Idan wani mutum ya yi faɗa da shi ko ya zage shi, to ya ce ni azumi nake har sau biyu, ni azumi nake, ni azumi nake. Na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, wallahi yanayin da canzawar bakin mai azumi yake yi, la khulufu famis sa'imi, wannan canzawar da bakin mai azumi yake yi saboda dadewa ba a ci wani abu ba a cikinsa, to wannan yanayin atyabu inda Allah ta'ala, ya fi kanshi a wajen Allah, min rihil miski, daga rihin almiski. Yace ya turku ta'amahu, ya bar abincinsa, wa sharabahu, da abin shansa, wa shahwatahu, da shahawarsa, min ajli, saboda ni, in ji Allah. Asiyamu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakayya da shi. Wal hasanatu, sauran ko ayyuka baki dai, idan an yi aiki mai kyau, bi ashri amsalha, za a rubanya ta ne sau 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. To amma shi azumi ba a lissafi, na Allah ne, ya ce nasa ne, kuma shi ya san me zai saka da shi. Haka kuma azumi garkuwa ne daga wuta da aka yi magana a kansa. Shi mai azumi ba a son ya yi abubuwa na batsa, shi ne abin da ake magana a kansa. Dukkanin zance wanda ya zama na alfasha, ko wani aiki wanda ya zama na alfasha, ko abin da ya shafi haka. Don haka suka ce shi duk zancen da ya zamanto na batsa ya shiga ciki. Ana yin itlaqin rafaf akan zancen banza, zancen batsa, zance marar amfani. Ana yin itlaqin rafaf akan jima'i, saboda Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafafu ila nisaikum. To wannan rafaf din a nan na jima'i ne aka kinayansa da shi. Kuma ana yin sa akan muqaddimatul jima' waɗanda suka zama magabatan jima'i, kamar yadda Allah ya ce faman farada fihinna alhajja fala rafafa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Nan kuma aka ce ire-iren muqaddimatul jima' ne. Haka nan ana yin itlaqin rafaf akan yin magana sa tare da mata ko mutlaqan da kowa ma. Yace kuma ma ana iya ɗaukan ma'anar da abin da yafi haka gamewa, wato duk wani abin da zai zama ba zai amfane ka a cikin tafiyar da aikin akana alkhairi ba, to mutum ba zai za a sa shi a cikin maganar rafaf a ko ina ya zo kuwa. Haka haka nan wala yajhal, ba zai aikata wani abu ba na daga cikin aikin masu jahilci. Shine ya ce kamar irin taratsi ko kururuwa ko wauta ko makamancin haka. Akwai ruwayan da tace wala yujadil, kada ya riƙa yin musu da gardandami, shi ma ba a so a yi haka. Idan mutum ya zage shi ko ya zo zai yi fada da shi, to ya ce mar azumi nake yi, azumi nake yi. Sannan a ƙarshe ya ce shi kansa yanayin canzawar bakin mai azumi ya fi ƙamshi a wajen Allah daga rihul misk. Ya bar abincinsa da abin shansa da shahawarsa don ni, ya ce azumi nawa ne, ni zan yi sakayya da shi. A wannan kamar faɗar Allah da ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab ne. Ni ina ana baiwa as-sabiruna, masu haƙuri, ana ba su ajrahum, ladansu, bighairi hisab, ba tare da an ƙirga ba. To kamar haka ne, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kamar wancan ne, ba a lissafa wannan ma ba na ce a lissafa ba dan ni na san me zan bayar a haka. Haka yake. Babun as-sawmu kaffara shine ko? حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا جامع عن أبي وائل عن حذيفة قال: قال عمر رضي الله عنه: من يحفظ حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ قال حذيفة: أنا سمعته يقول: فتنة الرجل في آله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصيام والصدقة. قال: ليس أسأل عن ذه، إنما أسأل عن التي تموج كما يموج البحر. قال: وإن دون ذلك بابا مغلقا. قال: فيفتح أو يكسر؟ قال: يكسر. قال: ذاك أجدر ألا يغلق إلى يوم القيامة. فقلنا لمسروق: سله، أكان عمر يعلم من الباب؟ فسأله فقال: نعم، كما يعلم أن دون غد الليلة.
A cikin wannan maganar Hudhaifa radiyallahu anhu yana cewa Umar radiyallahu anhu ya ce, waye a cikinku wanda ya haddace wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin fitina? Ya ce sai Huzaifatu ya ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai fitinar da za ta samu mutum a cikin iyalinsa da dukiyarsa da maƙaucinsa. Wannan kaga duk yana iya faruwa, fitina a cikin iyali, fitina a cikin dukiya, fitina a cikin maƙauci. Ya ce to amma wannan fitinan tukaffiru has-salatu was-siyamu was-sadaqa, yawan sallah da yawan azumi da yawan sadaka yana yin kafaranta, sai kaga Allah Ubangiji ya magance ta sakamakon haka. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce laisa as'alu an zihi, ba irin wannan nake tambaya ba, wannan nake tambaya ba. Innama as'alu anil lati tamuju kama yamuju al-bahr, ya ce ina magana wacce idan ta zo za ta turmuke, tana kumfa, tana game kowa, tana ambaliya kamar yadda kogi yake yi, wacce take game kowa da komai. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, irin wannan nake magana. Qala, ya ce wa inna duna zalika baban mughlaqa, ya ce amma kafin wannan din akwai wata ƙofa wacce take mughlaqan, kafin a kai ga haka akwai ƙofar da take kullalliya ta fitinar Allah ya sa an rufe ta. Qala, sai ya ce marfa yuftahu aw yuksaru, buɗe ta za a yi salin alin ƙofa, karya ƙofar za a yi? Qala, sai Huzaifa ya ce yuksar, ya ce karya ta za a yi. Wannan yana cikin haka sai ce zaka ajdaru Allah yughlaqa ila yawmil qiyama, ya ce to in ko aka karya ta, wannan shine yake nufin cewa ba za a ƙara komawa a kulle ta ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Fitina din tana da wata ƙofar da take kulle kafin a zo kanta. Yace kai buɗe ta za a yi salin alin koko karya ta za a yi? Inda buɗe ta aka yi salin alin ana iya dawowa a kulle ta, amma sai ya ce karya ta za a yi. Yace to kenan ko ba za a ƙara kulle ta ba in aka balla ta har zuwa ranar tashin alƙiyama. An karya ta, an balla ta, magana ta ƙare, ba za ta ƙara kulluwa ba. Kenan daga nan wajen duniya ba za a ƙara zaman lafiya ba. To ko dai an balla ta ne, ana ga na ga abin da ya zaman lafiya ya gagara. Aha, fa qulna li Masruqin, sai muka faɗa wa Masruq, ɗaya daga masu ruwayan hadisin, salhu, tambaye shi mana, akana Umaru ya alamu manil bab, shin Umar ya san wace ƙofar ce? Qala, fasalahu, sai tambaye shi, ya ce na'am, ya ce ƙwarai kuwa ya sani. In ji Hudhaifa ya ce ya sani, kama ya alamu anna duna gadin al-laila, kamar yadda ya san cewa kafin gobe ta yi akwai daren gobe. To kamar yadda ya san cewa in dai an yi daren yau to gobe za ta zo, ko in dai gobe za ta zo to akwai daren da zai zama kafin gobe, kamar yadda ya san wannan haka ya san haka a yaƙini. Babu Rayyan lissa'imin, akwai ta ƙofa da ake ce masa ar-Rayyan, wani gate ne na shiga aljanna, lissa'imina, tana wajen masu azumi za a baiwa. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني أبو حازم عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana cewa a cikin aljanna akwai wata ƙofa, wato wani gate ne na shiga aljanna, sunan wannan gate ɗin Ar-Rayyan, wato mai ƙosarwa daga kishirwa, hanyar da ake ƙoshi ta kishirwa. Domin ana cewa in an tashi sai a ce akala hatta shabi'a, amma sai a ce shariba hatta rawiya. Saboda haka ƙoshi daga kishirwa, mutum ya sha ruwa har ya ƙoshi to rawiya ake cewa. Amma mutum ya ci abinci har ya ƙoshi to shi kuma shabi'a ake cewa, ya ci ya ƙoshi. Eh, to Hausa, Malam Usman, Hausa ya ake yi? Aha, to ka gani nan mun kama Hausa, ya sha ruwa ya ƙoshi, ya ci abinci ya ƙoshi, duk ƙoshi ake cewa. Yace akwai wannan sunan ƙofar Ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama, masu azumi su suke shiga ta wannan ƙofar ranar tashin alkiyama. La yadkhulu minhu ahadun, ba wani ɗaya da yake bi ta wannan ƙofar gairuhum in ba su ba. Yuqalu, harshe la za a ce aina sa'imun, ina masu azumi, fa yaqumuna, sai su miƙe.
La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga ta wannan wajen sai su. Fa iza dakhalu, in sun shiga, ughliq, sai a jawo ƙofar a kulle. Fala yadkhulu minhu ahadun, ba wanda zai ƙara shiga ta wajen in dai ba mai azumin ba. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني معن قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة: يا عبد الله هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. فقال أبو بكر: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال: نعم، وأرجو أن تكون منهم. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira yana cewa manzon Allah ya ce wanda duk ya bayar da wani nau'i guda biyu, zaujaini fi sabilillahi ɗin nan da ake magana daga dukiyarsa mutum yake nufi. Fi sabilillahi an ce a jihadi ake nufi. Fi sabilillahi an ce abin da ya fi jihadi gamewa duk wani abin da kai na aikin alkhairi. Zaujaini din da aka yi magana a kai, ya ba da wani nau'i sinfi biyu na daga dukiyarsa a ciki. Kamar misali sai ka ba da 2,000, ka ba da zaujaini fi sabilillahi, saboda ka ba da wata dubu, ka haɗa wata dubu tare da ita. Ko ka ba da tiya 2 ta gero, ko tiya 2 ta dawa, ko tiya 2 ta shinkafa, ko dabba tinkiya da rago, ko rago biyu, duk irin wannan duk za a saka shi a ciki. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya magana akai, a wato in ya zamanto za a ba da wani nau'i kashi biyu daga irin nau'in wata dukiya daga Allah Ubangiji ya baka, haka ake nufi. Manzon Allah ya ci gaba da cewa wanda ya ba da irin kalar wannan za a kira shi daga ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna. Abinda ake nufi za a ce: ya Abdullahi, ya bawan Allah, haza khairun, wannan abin da kai alkhairi ne. Faman kana min ahli sala, wanda ya zamanto daga ma'abuta sallah yake, yana yawaita sallah, du'iya min babis salati, to akwai gate din sallah, ta nan za a kira shi, shikenan sai ya shiga yayi. Wa man kana min ahli jihadi, wanda ya zama daga ma'abuta jihadi kuma, du'iya min babil jihad, shi kuma sai a kira shi daga gate din masu jihadi. Wa man kana min ahli siyami, wanda ya zama daga ma'abuta azumi, du'iya min babir rayyani, shi kuma sai a kira shi ya shigo ta ƙofar arrayyan. Wa man kana min ahli sadaqati, wanda ya zama daga ma'abuta sadaka, du'iya min babis sadaqa, shi ma sai a kira shi daga ƙofar masu sadaka. Duk a cikin aljanna din haka yake. Fa qala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya faɗa radiyallahu anhu: bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ya ce na baka fansar mahaifi da mahaifiya ya manzan Allah. Ma ala man du'iya min tilkal abwabi min darura, shin ba wata larura ga mutumin da ya zama duk an kira shi ta wannan kofofin? Kaji fa, kaji sahabbai, kaji masu shi sai ke ta ko ina ai wannan akai. Fa hal yud'a ahadun min tilkal abwab, kuma zai iya yiwa a samu wanda za a kira shi ta wannan kofofin duka kulliha baki ɗaya? Qala na'am, manzo Allah ya ce ƙwarai ko akwai, wa arju an takuna minhum, ya ce ina ma fata ya zama kai Abubakar kana daga cikin wanda za a kira a duk kofofin. Kaji fa, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Ashe za a iya kiran kowa ta nan, a wajen sallah a same shi, a wajen azumi a same shi, a wajen sadaka a same shi, a wajen jihadi a same shi. A shi ko Allah ya ta kiransa a nan, ina wane ya taho ya zo ya shiga ta nan, ina wane kuma ya ƙara fitowa ya zo ya shiga ta nan, ina wane kuma ya sha'anin Allah kenan. To abin da ake yau sai ce babun, wannan babin yana cewa hal yuqalu Ramadan aw shahru Ramadan wa man ra'a kullahu wasi'an. Shin cewa ake yi Ramadan ko cewa ake yi azumin watan Ramadan? Wa man ra'a kullahu wasi'an, da kuma wanda ya ga duka baki ɗaya biyun ai duka wa yalwataccen abu ne, za a iya faɗan kowane baki ɗaya. Abinda ake magana a kansa kenan. Haddathana Qutaybatu, haddathana Isma'il ibn Ja'far an Abi Suhail an abihi an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza jaa Ramadan, bai ce idza jaa shahru Ramadan ba, idza jaa Ramadan futihat abwabul janna. Kenan za a iya faɗan haka, idan Ramadan ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna. حدثني يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني ابن أبي أنس مولى التيميين أن أباه حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شهر رمضان.